Yadda za ka cire watermark ɗin KineMaster, ma'ana rubutun saman application ɗin editing na KineMaster free ba tare da ka yi hacking ba ko kuma ka biya kuɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, kuna tare da Usman Usman daga Usmaniya TV. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan wani abu wanda yake matuƙar cima mutanen mu tuwo a ƙwarya, wato watermark ɗin KineMaster. Wannan rubutun wanda ke bayyana a saman duk wani bidiyo da kai editing a cikin application na KineMaster, domin idan baka biya ba za su bar maka wannan application ɗin, za su ce sai ka biya tukuna za su cire ma wannan application ɗin. To insha Allahu yau mun zo muku da wata hanya mafi sauƙi wacce za ka cire shi ba tare da ka yi hacking ba ko kuma ka biya su. Cikin sauƙi za ka cire shi. Idan ka gama editing ɗinka za ka zo ka cire shi tsaf daga cikin application ɗin, ko kuma in ce daga cikin bidiyon, ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je mu fara. Amma idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan idan bidiyon na ya burge ka, sai ka danna mana like, sannan kai share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Na tabbatar insha Allah wannan bidiyon zai burge ka. Mu je mu fara. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne wanda na haɗa shi da KineMaster. Bari in kunna muku shi ku gani. Kun gani ga rubutun nan a sama, gashi nan ya bayyana. Wannan rubutun gashi nan a saman shi kamar da yadda aka saba, tunda dai kun saba ganin wannan rubutun a saman bidiyo wanda aka editing da KineMaster. To insha Allah bari in nuna muku hanyar yanzun nan. Da farko dai wannan shine application ɗin da za ka yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a description domin idan kana buƙata sai ka taɓa domin kawai ka ɗauko shi ba tare da ka je ka sha wahala ka rubuta suna, ka yi searching, ka yi waye ba. Bari zan ajiye muku link ɗinsa a description ga mai buƙata sai ya taɓa domin ɗauko shi. Da farko dai za ka buɗe application ɗin kamar haka. Zai buɗo ma wannan fuskar, sai ka taɓa nan inda aka yi alamar plus ɗin nan. Idan ka taɓa zai ce ma allow. Shikenan zai kawo ka cikin gallery ɗin wayarka. Kamar da kuke gani ga bidiyon mu nan, bari in taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka taɓa nan inda ke da alamar kamar arrow ɗin nan, sai ka taɓa. Zai kawo ka cikin wajen inda za ka yi editing ɗin. Kamar da kuke gani, kun gani, bari in kunna shi mu gani. Kun gani wannan shine bidiyon, kuma ga rubutun nan kamar inda kuke gani dai a sama. To yaya za a yi ka cire shi? Bari mu dawo da shi mu gani. Kun ga ga rubutun nan kuna gani, sai ka ja waɗannan abubuwan haka. Ka ja su za su kawo ka nan, sai ka taɓa. Kana taɓawa idan bidiyon YouTube ne, idan kuma irin kawai free ne kawai za ka yi haka. Za ka yi gyara shi yanda kake so, sai ka matsar da shi iya dai inda kake so. Idan haka ya ma sai ka yi good. To bari mu gani. Kun gani mun cire mai watermark ɗin kwata-kwata. Idan kuma ba haka kake so ba, idan kuma kana son ka ɗora irin wani card ne haka a sama, misali kamar yadda wasu bidiyoyi na haka za ku ga irin account ɗina na Instagram, ko kuma irin za ka ɗora number waya ne a wajen, kawai ba za ka yi shi ba. Za ka cire shi kawai ka mai da shi kamar da yadda yake a KineMaster. Sai ka zo nan inda aka rubuta sticker ɗin nan, sai ka taɓa shi, zai kawo ka nan ciki. Za ka nemi sticker. Yanzu misali bari in zaɓi wannan. Kun gani account ɗina ne na Instagram, ina yin copy ɗin shi yadda nake so, sai in matsar da shi, sai in ɗora shi a wajen. Kun gani gashi nan ya bayyana a daidai wajen. Shikenan kawai idan kana son ka yi, ba ka son ka rage ma bidiyon girma Kuma kana son ka cire watermark ɗin, ga hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da ita. Kana yin good, zai nuna ma shi a nan. Za ka matsar da shi ya kai iya tsayin bidiyon. Bari mu kunna mu gani. Kun gani? To, waɗannan su ne hanyoyi mafi sauƙi da za ka yi cire watermark ɗin KineMaster. Kun gani yadda ake cire watermark ɗin KineMaster kenan cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan wannan application ɗin application ne wanda za ka yi editing ɗin bidiyo a cikinsa wanda ba shi da watermark kwata-kwata, ko kuwa ƙila nan gaba su samu watermark, amma na yanzu bai da watermark kwata-kwata. Amma idan suka ga ana yawan amfani da shi, tana iya yiwuwa za su sa mai watermark. Kai ƙoƙari ka ɗauko shi kafin su ɗora mai watermark. Da fatan bidiyon na ya burge ka, kar ka manta da like da share. Sannan idan baka yi mana subscribe ba, muna roƙonka daga danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan a nan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.